Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Likita ne mana bayani kan abin da ya shafi a magance guba ko kuma ya za a kare kai daga kamuwa ko kuma cin abu mai guba a cikin abincin da muke ci. To likita, za mu so mu ji waɗanne mutane ne kusan a gubar abin sha ko abinci haka tafi ma illa.
Na'am. Na'am. To mutanen da guba ta fi ma illa su ne mafiya yara da kuma ƙila mu ce mata, musamman mata masu juna biyu.
To, haka ne.
Ita guba mai illa, guba ko misali bari mu ɗauki kamar ina ga a baya na karkasa ita guba ɗin cewa akwai guba wanda abin da ya shafi abin da za a ci, akwai kuma abin da ya shafi jiki da kuma wanda ba ci aka yi ba misali.
Na'am. Haka ne. Eh. Haka ne.
So kaman in muka ɗauki wanda za a ci ko kuma wanda misali ya shafi jiki kaman ko fata ko abin nan, to ta fi kama, ta fi taɓa yara saboda ƙarancin
Eh. Eh. To, rashin ƙarfin garkuwar jiki ko kuwa?
Eh to ba rashin ƙarfin garkuwar jiki ba, saboda ita guba mafi yawa za ka ga ba kaman nan mun fi mai da magana akan ƙwayoyin cuta.
Haka.
Amma in muka ɗauki guba in general, to ba tana magana kan ƙwayoyin cuta kaɗai ba ne.
Eh. To.
Tana magana kan duk wani abun da zai ɓata jiki, duk abin da zai cutar da jiki. Kamar misali ina ga a shirinmu na baya na yi magana hatta magani ana ce mashi potential toxin.
Eh.
Za a kira magani, wato ma'ana shine guba ne zai iya zama ba guba za a kira shi guba ba, amma za ana ce mashi zai iya zama guba.
To. Guba kenan potential. Amma to, haka ne.
Duk abin da aka ce potential wato zai iya zama ko kuma abin da ya rage ya zama guba kaɗan ne.
Eh. Eh. Haka ne.
To shi yasa ma za ka ga hatta magani yana da ƙa'idan misali a sha, a ce to za a rubuta ma yaro
Amfani da shi. Haka ne.
ga abin da zai sha, ga abin da babba zai sha, ga kaza ga kaza.
Eh. Eh.
Dalili da me? Saboda yana da illa. In yaro ya sha abin da babba ya sha to zai mashi illa.
Haka ne. Eh.
So wannan shine kaga shi magani ai ba ƙwayan cuta ba ne kuma ba abun nan ba ne.
Eh. Eh.
Kuma maganin nan ya ƙunshi ƙila hatta na shafawa. Za ka ga misali kamar ko jariri aka haifa za a ce wannan sabulun wankan shi daban, man shafawan shi daban.
Eh. Eh, ƙwarai. Soson wanka, tawul da sauransu.
Yauwa, irin waɗannan abubuwan. A duk da yauwa.
Ƙila har robar da za a wanke shi a ciki.
To irin waɗannan abubuwan dai to shi yasa za ka ga akwai bambanci. Wato shi yaro abin da ya sa za ka ga ya fi mai illa wato jikin shi ne bai da ƙwari.
To akwai rauni.
Yauwa, ba garkuwan jiki ba ne.
Haka ne.
Alal misali yanzu abin da idan muka ɗauki zafin rana ko kuma yanayi ko kuma wasu abubuwan da za su ɓata jiki haka, za ka ga abin da yaro, abin da babba zai iya ɗauka yaro ba zai iya ɗauka ba.
Eh, ko sanyi. Haka ne, sai ya kamu da rashin lafiya ƙila.
Sai ya kamu da rashin lafiya kamar misali mura ko sanyi ko wani abu makamancin haka nan ko iska.
Ko iska.
Sai ka ga nan da nan ya kamu da rashin lafiya. Kaga wani lokaci ba wai ƙwayan cutan ba ne, ba kuma garkuwan jiki ba ne.
Ba kuma garkuwar jikin ce yake da rauni. Eh.
A'a, raunin jikin ne.
Raunin jikin ne.
Jikin shi bai riga ya yi ƙwari ba.
Haka ne.
Haka nan su kuma mata masu juna biyu za ka ga su kuma suna samun irin waɗannan illolin ne lokacin da su kuma mafiya su kuma saboda raunin jiki ne.
Eh.
Su ma za ka ga kamar maza sun fi mata ƙwarin jiki ma na ɗabi'a.
To. Eh. Haka ne.
Duk da wannan ƙila nasu bai kai na yara ba.
Haka ne.
Wato raunin bai kai na yara ba.
To.
Idan mata ne in suka manyanta to za ka ga bai kai na abun nan ba.
Eh. Eh.
Amma lokacin da misali suke da juna biyu to za ka ga kuma raunin kamar ya ƙaru.
Haka ne. To, haka ne.
To sannan kuma akwai wani abu guda shine idan misali muna maganan chemicals ne to kuma za ka ga wani lokaci ya shafi hatta abin da ke cikinsu.
Eh. Ji abin da ke cikin cikinsu. Eh.
Yauwa. Shi ya sa ma za ka ga idan ana maganan magani to sai a ce to maganin da mace mai juna biyu za ta sha na musamman ne.
Eh. Eh. Yana da bambanci da wanda mara juna biyu.
Eh, in ta je asibiti za a tambaye ta tana da juna biyu. In tana da juna biyu ba za a ba ta wani magani ba saboda maganin nan chemicals ne.
Wani maganin ba. Haka ne.
In aka ba ta shi zai tasirin shi yaron.
Haka ne. Ya affect ga shi yaron da ke cikinta.
To haka nan ma kuma chemicals ɗin ko kuma abubuwan da suke samu a muhalli.
Eh.
Misali sinadarai kamar ƙila ban san ko ina son dama in yi magana irin waɗannan kamar irin chemicals ɗin nan kamar ɗazu na kawo batun anthrax.
Eh.
Kamar abubuwan da za ka ga an yi amfani da su kamar musamman a yaƙoƙi ko kuma 'yan ta'adda suna amfani da su wajen bazawa a cikin al'umma.
To. Eh.
Ya zama Yauwa, ta hanyar iska To hanyar ruwa ko wani abu.
Musamman ta hanyar iska. Ko ruwan sha.
Ko kuma misali ma yanzu nukiliyan da ake ta magana a kai. Za ka ga wasu abubuwa ne, chemicals ne wanda za a sa ma mutane wanda zai kila wanda ma ba a haifa ba shekara 20 kaza, shekara 20 masu zuwa, ya kaga suna jiransa kuma za su yi musu illa.
Zai tana jiransa. Subhanallah.
Dalili da mai dalilin waɗannan chemicals ɗin wasu abubuwa ne wanda za su za su zama sun yi affecting, kamar sun tasirantu ga jiki Jikin mahaifiya da kuma me nake so in ce, ƙwayoyin halitta, wato DNA ɗin shi halittar mutane gaba ɗaya, kila mazan da mata.
Zama na shi jikin mahaifiya kila. Shi halitta gaba ɗaya.
Wato in yana da ƙarfi kenan. In kuma bai da ƙarfi, to zai iya affecting su mata, sai ya zama kuma abin da za su haifa ya shafe su.
Kenan. Subhanallah.
Su waɗannan kaga a nan zai fi abin nan, illansu zai fi yawa akan mata da kuma Masu juna biyu da kuma yara.
Masu juna biyu. Ƙananan yara.
Dalili kawai shine suna da raunin jiki.
Rauni.
Shi kuma raunin jiki dama ɗabi'a ce ta ɗan adam da kuma ko kuma a yanayinsu, wato ba yanda za a ƙara shi nake so in ce, saboda yarinta ne da kuma wanda ba zai yiwu ya zama abin da babba ke da shi ba an abin nan ɗin shi.
Haka ne. Yaro ba. An ƙara ma yara.
To amma to wannan dai shine abin da su Haka nan su ma ga mata.
Haka nan ga mata ɗin Haka ne.
Zai fi ba yanda za a canza.
Musu illa.
Tunda misali juna biyu ne kuma ba zubar da shi za a yi ba, ba wani abu ba.
Haka ne.
To dole zai zama su waɗannan abubuwan dole su kiyaye saboda akwai yiwuwar su samu irin waɗannan ko kuma idan suka samu, to zai fi musu illa.
Haka ne. Haka ne. Cututtuka su
Alal misali zaka ga akwai hukumomi da suke yaƙi da bautar da yara.
Haka ne. Haka ne.
Waɗannan yana ɗaya daga cikin dalilai.
To.
Saboda yaro akwai abin da ake ce ma occupational diseases ko kuma occupational problems da sauransu. So kaga lokacin da yara suke aiki, misali suna aiki ko a kamfanoni ko a irin waɗannan, to in suna shaƙa irin waɗannan abubuwan, to sai kaga ya same su kila bayan sun manyanta.
Haka ne.
Kamar misali kamfanoni, ɗaya daga cikin illolin waɗannan shine ko da manya ne, to idan suna aiki a irin waɗannan ko kuma suna ta'ammali da irin waɗannan, sai a ce misali bayan shekara 30, saboda yau da gobe zai zai musu illa.
Saboda yau da gobe. Kullum ana ciki. Haka ne.
So kaga in misali wanda ya shekara 30 ne ko kuma ya shekara 50, bayan wata shekara 30, kila kaga an kai 80 kila, ko kuma kafin ma 80 ɗin kila an koma ga mahalicci.
To kamar yadda kai batun rauni ne ya sa.
Na'am.
To tsofaffi ma za su shiga ciki tunda su ma akwai rauni na jiki. Kila da haka ake cewa bayan shekara 30.
Na'am.
Saboda jikin ya sake koma kamar na yaro, akwai rauni. Ko kuwa a harkar lafiya tsoho baya cikin layin yara masu rauni?
Eh, su Shi tsoho abin da ke faruwa shine akwai abin da ake ce ma processes ɗin shi na jiki su ne suke yin rauni.
Aha, ba shi kansa ba.
Ba shi kansa ba. Alal misali in ka kalli fatan shi, ai za ka ga mafi yawa tsoho fatan shi tana da ƙwari, amma kuma za ka ga ta yaƙu ne saboda yanzu ba ruwan jikin fatan ya ragu.
Eh, yau da gobe.
Me ake cewa, yau da gobe ƙarfin jiki, sarrafa jikin, wato Yawa, jikin ya gaji.
Jikin ya gaji.
So wannan abubuwan su ke faruwa, sai ya zama kamar misali yanzu shi ma zai iya shiga. Abinda nake so in ce, shi ma zai iya shiga. Abinda ke faruwa shine misali yanzu inda zai samu waɗannan chemicals ɗin, to yanzu jiki ya fitar da su zai daɗe.
To, haka ne.
Saboda shi jikin mutum in muka ɗauka injin ne, zai ɗauki abu sannan kuma ya sarrafa shi sannan kuma ya fitar da shi. To sai zama irin waɗannan abubuwan zai sarrafa shi ko kuma in ya shiga, to fitar da shi ɗin sai ya zama yana da matsala.
Wajen sarrafa Haka ne.
Musamman chemicals, abin da na ce shine suna fita ne ta hanyar fitsari da bayan gari da sauransu. So irin waɗannan abubuwan sai ka ga daɗewansu a jiki, to sai ya zama kuma ya kawo masu illa. Shi ma tsoho zai iya shiga ciki. To amma dai a yara kaman za ka ga kafin tsofaffi su samu irin waɗannan, to ana ɗan daɗewa, saboda za ka ga tsoho ko wanda ya shekara abun nan, mafiya za ka ga a gida suke zaune ko kuma irin waɗannan aikace-aikacen dama
Suna kiyayewa.
jiki ya yi rauni, to ba suka shiga irin waɗannan aikace-aikacen ba.
Eh, ba su cika. In ma ciye-ciye ne za ka ga kwata-kwata su ba su cika yin wannan ciye-ciyen da za a zama na an ci guba ba a ciki.
Yawwa. Yawwa, to irin waɗannan abubuwan. To wannan shine kamar dalilin da zai sa yara su suka fi abun nan. To yawwa, kamar maganar da nake shine cewa an hana child labor, Wato a sa yara aiki.
Kamuwa da shi.
So ana son ya zama su girma su kai wani miƙdari na rayuwa, aƙalla su mori rayuwansu.
Haka. A gina rayuwa ɗin.
Na'am?
Ya zama na sun gina rayuwa ɗin.
Yauwa, aƙalla su mori rayuwansu, saboda lokacin da suka kai ya zama suna shekara 30 ko kuma suna shekara 40, sai ya zama yanzu dalilin aikin da suka yi suna ƙanana. Kuma yanzu ya dawo yana cutar da su, sai ya zama su rayuwarsu ba su more ta ba.
Ya jikin ya rauni.
So amma sai ya zama a bayan sun gama morar rayuwarsu ne sun shekara 80 da sauransu, to za ka ga ko da irin waɗannan matsalolin sun taso, to ba a cika abun nan ba.
Gaskiya ne. Shiga mawuyacin hali.
Yauwa, shiga mawuyacin hali ba. Sannan kuma lokacin da su suke da girma, misali lokacin da suka tasa, so jikin yayi ƙarfi, to za ka ga kuma illan ta ragu ko da bayan sun tsufa.
Jikin yayi ƙarfi, yayi ƙwari. Haka ne.
To wannan shine kamar dalilin da ya sa ba a son yara su yi aiki musamman a kamfanoni da sauransu da na ba aikin gida ba.
Ake ba a son a sa yara. Ba wai aikin gida kake nufi ba kenan.
Aikin gida su wannan tsakaninsu da iyaye ne, wanda kuma abin da za mu ce shine abin da ba a so shine a sa su kamar aikin ƙarfi.
Aha.
Ko da aikin ƙarfi ne shi ma ai baya da kyau.
Gaskiya ne.
Saboda misali zai iya kawo abin da za a ce deformity, wato ko yaro ya lanƙwashe ko kuma ya zama ya kawo mashi dai wata illa wadda za ta shafi lafiyan shi.
Eh, haka ne. Eh, haka ne. To kasancewar an ɗan taɓo nan ɓangaren, kamar akwai wata illa ne wajen ɗaura kaya a ka ga yaro, ya zamana yana ɗaura kaya a ka a mahangar lafiya, yana cutar da kai ne?
To zai iya zama, zai iya zama akwai shi kai mujarradin kai zai iya zama ba illa, amma gaba ɗaya jikin zai mashi illa.
Eh. Aha.
Saboda jikin bai yi ƙwari ba.
Saboda za ka ga wasu ana gudun a ce yaro ya ɗaura kaya a ka.
Eh, kamar bai abin da ma suke abin da ake cewa shine saboda ɗora ka a kai shine yana da illa akan gadon baya ko kuma shi ƙashin gadon baya.
Eh. Eh. To. Aha.
Wanda za ka ga kaman tsakanin ƙashi, tunda jerin ƙasusuwa ne, in muka kalli ƙashin gadon baya to jerin ƙasusuwa ne har zuwa wuya.
Eh. Eh. Shi gadon baya, eh. A jere har zuwa wuya. Eh.
So lokacin da aka ɗora kaya masu nauyi ko kuma ana yawan ɗaukar kaya, so wannan ƙashin akwai abin da ake cewa intervertebral disc, wato kaman wanda ke sa shi bayan ya lanƙwasa.
Eh. To wani abu mai santsi ɗin nan kenan haka.
Yauwa, giringirtsi ko kuma ban san giringirtsi ana ce mashi cartilage ake ce mashi da abun nan.
Eh. Eh to. Haka ne.
So zai zama yana wearing, wato zai cinye.
Aha.
Wani lokaci in ya cinye shi yasa za ka ga wasu in sun tsufa sai ka ga ciwon baya ko kuma ma ɗaya daga cikin ƙashin wani tsakanin wani sai ya manne.
To. An fara ciwon baya da wuri. Haka ne.
To in ya manne sai ya zama bai iya lanƙwasa baya ko wuya ko wani abu makamancin haka.
Subhanallah. Eh.
Sannan kuma bayan wannan akwai abin da ake ce ma spinal cord.
Mm.
Spinal cord ya saki, me yake da suna?
Mm.
Jijiyoyi, wato jijiyoyin saƙonni a tsakanin wannan.
To. Eh.
So lokacin da misali ko nauyi yayi yawa ko aka samu rashin sa'a, ƙila wata daga cikin jijiyoyin ta samu matsala, to sai ka ga wani ɓangare na jiki baya jin sanyi, baya jin zafi ko kuma ya daina aiki gaba ɗaya.
To. Mm. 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 Musamman. Eh. To. Musamman ga su ƙananan yara tunda jikin bai yi ƙwari ba.
Yauwa musamman, yauwa, musamman su ga yara saboda jiki bai ƙwari ba.
Mm. Haka ne.
So wasu ma suna cewa shine ya kamata in za a ɗauki kaya ko da babban mutum ne to ya ɗora a baya. Wato wanda zai saɓa haka, ya saɓa a in buhu ne in mene ne, ya zama ya ɗora shi a bayan shi ne.
To. Eh. Ɗora.
Ba ya ɗora a kai ba kamar dako.
Haka ne. Eh.
Ba zai ɗora a kai ba ko da misali masu dako to ya zama sun ɗauki kayan ne a gadon bayansu.
Eh. Eh, abun a gadon bayansu.
Haka nan kuma ko da wajen ɗaukan kaya to ya zama ba kamar misali daga ƙasa a ɗauki kaya to ya zama an ɗauka ba wai
Mm. Eh. Eh. Mai nauyi sosai.
ko da mai nauyi ne to ya zama ba nauyin ya hau gadon baya ba ne, a'a, ya hau ƙafafuwa ne.
A kama masa da yanda ake so. To.
Misali sai ya tsuguna sosai sai ya ɗauko shi sai ya zama ya ɗauka shi gaba ɗaya.
To. Oho, na'am. Ba ya sunkuya ya ɗaga ba kenan.
Ba ya sunkuya ya ɗaga ba, ya tsuguna ya zama da jikin shi da wannan kayan zai ɗago shi gaba ɗaya, ya zama hannun shi ne zai ɗago wannan kayan ba bayan shi ba.
Ya tsuguna ya ɗaga. Eh. Mm.
Shi yasa wani lokaci idan wasu suka samu irin wannan sai ka ji ba daga ɗaukar kaya sai a ce ai yana wannan bayan shi ya amsa.
Mhm. Eh. Haka ne.
So in baya ya amsa sai ka ga yauwa ko Kwankwaso ko wani abu sai ka ga yayi shekara 10 yana fama da ciwon baya.
Ko kwankwasonsa haka. Mm. Subhanallah.
Saboda shi wajen ɗaukan wani abu ne kamar za a ce very sensitive ko kuma wuri ne mara ƙwari sosai.
Wajen ɗaukan. Eh. Eh.
So wannan shine kamar dalilin da yasa ba a son yara su ɗauki kaya ko kuma su yi riƙa aikace aikace. Wannan a ɓangaren lafiyansu kenan na yau da gobe ko kuma ɓangaren lafiya ta jiki ko kuma ta abun nan.
Su lafiya kenan, eh. Haka ne.
In kuma muka koma ɓangaren su chemical, su kuma illansu yana koma cikin jiki ne kai tsaye.
Haka ne. To.
Wato abin da
Eh, sai kuskure ne babba ɗaukan kaya ɗin za ka ga an ɗau kaya mai nauyi aka.
Eh, gaskiya bai kamata ba.
Damin hatsi ka ga an ɗauko shi aka.
Eh, gaskiya zai iya ba da matsala sosai.
Irin waɗannan abubuwan nan. In yara ne kuma ɗaukar ruwa da ake ɗin nan haka sai da.
Eh, in son samu in ɗaukar ruwa ne to a ɗauka da hannu haka misali.
Eh, a ɗan jarkoki maimakon a ɗauka a ɗora a ka kenan.
Yauwa, yauwa eh.
Haka ne.
So wannan shine.
Eh, to amma kuma za ka ji dattijai suna cewa ai abincin da ake ci ne ba irin na da ba. Na haka ya zamana yara yanzu ba su da ƙwari. Ƙila shi yake kawo wannan illoli ɗin.
To, to wannan,
To akwai gaskiyar al'amari a ciki?
to in muka koma batun abinci kuma, batun abinci wani abu ne daban.
Haka.
Shine abinci muna da nau'i biyu ko kuma muna da nau'i kala kala na abinci.
Eh. To. Eh.
In muka kalli abinci, gayan abinci shine mutanen da suke cin abincin da sun fi mu cin abinci ƙila a ce marar daɗi da sauransu, amma akwai abubuwan da yake ɗauke da shi
Mhm. Eh. Mhm, masu amfani.
masu amfani. Alal misali in muka ɗauki hatta abin da ake ce ma dussa ɗin nan.
Eh.
Za ka ga da ba sa cire dussa, yauwa, a surfa a fitar da ita, ba ta fita sosai.
Wacce ake surfa, surfe a fitar da ita.
Hakanan za a ci ta. Akwai abubuwa da yawa kamar selenium da sauransu wanda suke ƙunshe a cikin dussa.
Ita dusa ɗin.
Eh,
Da ace za a yi tuwon dusa ɗin da ƙila yana da amfani kenan.
to ita dussa kaɗai ba zai ce tana da amfani ba. Amma misali in muka ɗauki kamar yakuwa zo har yanzu za ka ga mutanen da suke zaune a ƙauyuka su yanzu abin da ke faruwa shine ƙauyuka babu abinci ne.
Aha. Ƙauyuka, eh. Matsala.
Babu abinci ne ƙauyuka, abincin kaman ya ragu ko kuma abun nan ɗin shi ya ragu.
Mhm.
Amma in abinci ne to muna iya cewa kaman abincin da ɗin lallai yana da tasiri a kan wannan.
Eh. Mhm.
Amma wannan abinciccikan su kayan ganyayyaki da sauransu yana da amfani sosai kuma yana taimakawa jiki yayi ƙwari.
Eh. Haka ne. To ƙarfin jiki zuwa jiki yana da bambanci kamar yadda yanayin mutane suke. Misali wannan mutum zai iya ɗaukan kaya kilo 5 haka.
Na'am.
Wani kuma za ka ga ba zai iya ɗaga ba kuma shekarunsu ɗaya, ƙila nauyinsu ɗaya, girmansu ɗaya.
Na'am.
To me yake kawo haka?
To mafi yawa akwai
Rauni ne shi ma na ɓangaren abinci ko kuwa?
to wannan kuma wani lokaci ya danganta da aiki. Tunda misali yanzu in muka kalli mutanen da su ba aikin ƙarfi suke yi ba.
Aha. Hmm. Eh.
So
Kamar yadda ake cewa 'yan hutu kake.
to ma'aikata misali ko kuma wanda ba aikin dai ƙarfi suke ba.
Ba dako yake ba misali.
Yauwa.
Eh.
To sai ka ga ƙila ya girmi wani mai yin dakon amma zai iya ɗaukan mai dako zai ɗauki abin da shi ba zai iya ɗauka ba.
Hmm.
To ka ga har da shi jiki, yauwa, tarbiyyan jiki da aka yi yana taimakawa ya zama mutum ya iya yin aiki na yau da gobe ko kuma ba bambancin dam ana iya samun bambancin halitta ko wani abu.
To. Tarbiyyar jiki kenan yanda aka yi jiki. Mhm. Hmm. Ba bambancin halitta ba ne kenan. Halitta ɗin. Hmm.
Misali ko da shekaru ɗaya ne ƙila ƙwarin jiki da sauransu ba ɗaya ba ko kuma yanayin abincin da ake ci ƙila ba iri ɗaya ba.
Haka ne. Eh.
To wannan wani abu ne daban. Amma in kuma abu ne to za ka ga yau da gobe tarbiyyan jiki shi ya fi bada tasiri wajen.
Haka ne. Yau da gobe, eh. Eh. Zai zama na ana iya wasu ayyukan da wani jikin baya iya yi.
Na'am, yauwa, to shine.
Haka ne. To mun ɗan fita dama cikin abin da muke magana.
To na'am.
To ban sani ba a likita akwai wata rawa da hukuma za ta iya takawa wajen ba da kariya wajen yani amfani da guba ko kuma gurbataccen abinci da yake sawa ya zama na guba ga ɗan adam?
To in muka koma ɓangaren hukuma akwai abubuwa biyu ko uku da za su iya yi.
Hmm.
Shine na farko ita hukuma za ta kiyaye kamar misali abincin da ke fitowa daga kamfanoni da duk abin da ke fita daga kamfani.
Hmm. Hmm. To. Haka ne.
Haƙƙinta ne ta yi wannan. Za ka ga akwai ƙasashen da suke kula da irin waɗannan.
Mhm.
Ya zama an kula da duk abin da zai fita daga kamfani wanda zai zo mutum ya yi amfani da shi.
Hmm. Hmm. Ga haka ne.
Hatta ma ƙila wani lokaci wanda bai shafi abinci ba. To amma tunda muna magana kan abinci ne, to kan abincin ita hukuma za ta yi wannan.
Hmm. Eh. Haka ne. Musamman wanda kai tsaye ake ci irin su yogurt haka da sauransu.
Yauwa, yauwa, abubuwan da za a ci kai tsaye.
Eh.
Hatta ma wanda misali dafawa za a yi. Tunda misali ko buhun shinkafa ai yana da a ce rana kaza zai expire.
Haka ne. Hmm. To shinkafa.
Buhun shinkafa, duk shinkafa da ake shigowa Najeriya da ita, in ka diba ai akwai lokacin da take expire.
Ha.
Amma mutanen bana ji ana kula da
To wallahu a'lam. Amma dai hatta shinkafa da duk wasu abubuwa akwai.
Shi da ake dafawa ma kenan.
Yauwa, shi da ake dafawa ma kenan.
Barantana wanda ba za a dafa ba.
Yauwa, saboda abin da ke faruwa shine wasu abubuwan zaka ga an ba na ɗabi'a ba ne. Kamar misali gero in ya daɗe zaka ga kawai abin da yake shine zai gari.
Haka.
Kamar muka ɗauki gero na
Wanda muke noma a gida.
Yauwa, wanda muke nomawa.
Eh.
Zaka ga zai yi gari ne saboda yanzu ba zai ciwu ba ko kuma ya daɗe a aje.
Ba kuma ƙwari ne suka shiga.
Ko ba ƙwari ba su shiga ba.
To.
To ita kuma shinkafa ni dai ban taɓa ganin shinkafan da ta daɗe har ta yi irin wannan ba.
Lallai dai kam.
To amma dai ala ayyi halin dai shinkafa in irin waɗannan abubuwa yau na'am.
Naga ana ajiye ta wata shekara. Eh. Aka rubuta cewa za ta.
Haka nan su ita ma taliya ko fulawa ma in ce gaba ɗaya. So wannan ɓangaren abinci kenan.
Haka.
In muka koma ɓangaren ma'adinai.
To.
Bari mu gama ko kuma bari mu gama ɓangaren abinci.
Eh.
Shine duk abin da zai fito daga kamfani, misali abin da za a ci yanzu ne.
Eh.
Kamar yadda ka ce yogurt, kifi, madara da sauransu wanda da kai tsaye za a iya ci.
Eh, wanda kai tsaye za ka ga an kai baki. Eh.
To ita hukuma ya kamata ta san ko kuma ta tsaya ta diba ta ga ya ake sarrafa waɗannan abubuwan.
Idan a kamfanin kenan.
Yauwa, a kamfanin.
Amma mafi yawa ko za ka ga kamfanin na gida ne.
Ko
Hukuma ma bata san da zaman zamansa ba.
ko kamfanin na gida ne.
Eh.
To wannan dai rashin iya ko rashin ƙin yin aikin ne ko kuma rashin sanin ciwon al'umma ne.
Mai da hankali ne. Haka ne.
Tunda wani abu ne wanda zai iya lalata jiki ko kuma ya kisa.
Eh.
Kaga ya kamata ita hukuma, saboda ai akwai abu yanda ake ko da a ce ba su da wakili a kamfanin.
Haka ne. Eh.
Kamfani bai yin fara aiki sai ya rijista da hukuma.
Gaskiya ne.
Ya faɗi inda yake, ya yi menene da sauransu sannan ya fara aiki. To su kuma lokacin da aka yi wannan za su je su diba kayan aikin da ke gare su.
Haka ne.
Hatta fiya wata ai ana dibawa.
Eh. Ai shine nace wasu kamfanoni a gidaje suke. Hukuma ma bata san da zamansa.
To wannan in an kama ai sai a hukunta ai.
Kamar fiya wata da yawa a ciki.
Shi yasa ai muke da hukuma.
Haka ne.
Kuma shi yasa ita hukuma amfaninta shine a kama mutane in ba su yi ba daidai ba a hukunta su.
Eh.
Shine ai zaman lafiya.
Haka ne.
Bai yiwuwa a ce kawai kowa zai yi abin da ya ga dama ne.
Haka.
Ba zai yiwu ba. Wannan shine ai amfanin hukuma, ya zama akwai law enforcement. Wato mutane su bi doka.
Haka ne.
Ba wai a saki kowa ya yi abin da ya ga dama ba. Wannan shine ɗaya daga cikin aikinsu.
Na'am.
Wato ya zama idan ana yin wannan, ina magana shine bai kamata a buɗe irin waɗannan na cikin gidaje ba.
Eh.
Kuma in an kama lallai a hukunta su saboda ana kare lafiyar al'umma ne, ba a son su yi kasuwanci ba ne.
Haka ne. Gaskiya.
Ba kuma abin nan, a'a, ana son a bi doka ne, a bi tsari, ya zama abin da za su sarrafa zai zama yana da kyau ko kuma bai da illa ga jikin mutane.
Haka ne. An kiyaye lafiya. Eh. Eh. Haka ne.
In ma misali mutum bai sani ba sai a ce to ka je ka yi nema ko kuma ka je ka sani da sauransu sannan ka zo ka buɗe. So wannan shine abin da ya kamata ta ɓangaren hukuma, shine na abincin da ake sarrafa misali a cikin gidajenmu ko kuma a cikin ƙasa, misali kamfanonin da cikin ƙasa.
Haka ne. Ta ɓangaren hukuma ta tashi da shi. Eh. Haka ne.
Kuma zai iya zuwa su je kowane lokaci su ga shin wannan abin da ake sarrafawa ɗin nan, shin ƙa'idojin da aka aje, shin wannan kamfanin yana bi ko baya bi.
Haka ne. Eh. Haka ne. To amma wasu abubuwan za ka ga kamar haka nan dai gashi nan ana yi kamar mai soya kifi, mai gasa nama, kamar in ce mai ƙosai, mai fanke.
Eh, na'am.
Kaga shi wannan shi ma abun da yayi.
To yayi misali yanzu in muka ɗauki wannan, eh, in muka ɗauki wannan, wannan abin da za a ce shine akwai duba gari misali.
Eh. To.
Muna da duba gari wato 'yan environmental, su ma ya kamata wannan aikin su riƙa yi ko kuma hukuma ta samo musu dama su riƙa yi wanda za su bi kasuwa, za su bi wurare.
Eh. Aha. Haka ne.
In kuma muka ɗauki kamar nama da sauransu, so ai akwai abun nan ko akwata, wato wurin yanka dabbobi da sauransu.
Eh. Eh.
To ya kamata a riƙa bi kafin a yanka dabba sai an tabbatar da lafiyanta.
Eh. To ai.
Sai an tabbatar da lafiyanta.
Kuma a sanda take ƙoƙarin mutuwa ma ake yanka.
Shi masu to
Rashin lafiya na ƙoƙarin kashe ta lokacin ake yankawa.
wannan kuskure ne. Kaga kenan, kaga wannan zai koma ga su wane ne kenan.
In lafiyar ta ƙalau sai a ɓatta.
Wannan ba ƙila su masu dabbobi zai koma gare su kenan.
Hukuma. Haka ne.
Kaga zai zama su yanzu hukuma ƙila ba za a ce tana da alhakin wannan ba.
Eh. Lallai kam tunda cikin gidaje ne, cikin unguwanni.
Tunda cikin gidaje ne kuma ƙila wani naman da za a yi ƙila su wanda suka yanka masu za su ci kayansu. To kaga yanzu su wannan suke da alhakinsu.
Eh. Yawanci akan kira mahauci ne. In za ta kasa sai a kira mahauci yayi ciniki ya yanka ta.
To shi mahaucin bai kamata ya saya ba.
Shi kuma ya je ya buga, ya je ya gasa ya sayarwa da mutane.
To kuskure ne wannan.
Subhanallah.
Kuskure ne gaskiya. Tunda ba a san me ya kashe ta ba.
Lallai akwai aiki kenan. Akwai aiki.
Ba a san me ya kashe ta ba. Na'am, akwai aiki, amma aikin in an ga dama za a iya magance shi. Tunda misali akwai ƙasashen da har ka gama rayuwarka cikin ƙasa baka san inda ake yanka dabbobi ba, kullum sai dai ka ci nama.
Haka ne. Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
Kuma akwai hukuma, saboda hukuma ta kula da lafiyar al'ummanta.
Mm. Mm, gaskiya ne.
Har ka gama rayuwa akwai ƙasashen da in ma kana so ne to sai dai ka je a yanka maka. Kuma misali yanzu in ka je Turai, ai suna cin, musulmi suna cin nama, kuma ba kashe dabbobin ake yi ba.
Mhm. Eh. Haka ne.
In ma dabba ka kake so to za ka je ka sai dabban a yanka maka a baka nama.
Mm. Mm. Ba a saki abin sakaka kowa, kowa yayi kiwonsa ya yanka ba.
Ba a saki sakaka ba. In kuma ma ba dabba ba ce to akwai al'ummomi, tunda akwai al'ummomin musulmi, za ka je ka sai nama wanda za a ce wannan nama na halal ne.
Eh.
Wato musulmi ne suka yanka, ba wanda ba musulmi ba.
Haka ne.
To kaga irin waɗannan abubuwan hukuma za ta iya magance waɗannan abubuwan, amma in ta ga dama.
Haka ne.
So saboda haka nan su ya kamata su yi wannan. In kuma abincika ne wanda ake shigo da shi daga waje, shine ya zama sun kula da abincin ingancinsu.
Haka. Mm. Irin su shinkafa ke.
Irin su shinkafa, irin su taliya, duk abin da za a shigo da shi akwai hanyar da za a bi a tabbatar da ingancin shi, wannan abin yana da kyau ko baya da kyau.
Eh. Haka ne.
Akwai laboratory da sauransu. In kuma misali abin da ya shafi magunguna ne, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ya fi illa, shine zama an tabbatar da ɓangaren magani.
Eh. Eh. Ɓangaren magani kenan. Shi ma karatu ne mai zaman kansa.
Yauwa, kaga shi ma ingancin magani.
Gashi lokaci yana hararan mu.
To ɓangaren magani abu ne mai mahimmanci sosai.
Eh. Ƙwarai da gaske.
Shine dole a tabbatar da cewa maganin zai magance cuta sannan kuma bai da illa ko kuma illar shi 'yar kaɗan ce.
Saboda shi zai magance cuta ne. Eh. Maimakon ya magance kada ya zamana ya ƙara.
Yauwa, ya ƙara. Wannan ɓangaren magani ne.
Kada.
Sannan kuma in muka koma ɓangaren ma'adinai da sauransu, su ma ya kamata a diba.
Eh. Haka ne.
Sannan kuma akwai ƙila wanda ba sai mun yi magana ba, wannan ɓangaren jami'an tsaro ne su kula da me yake da suna guban da ake sa.
To. Eh.
Misali musamman 'yan ta'adda, yanzu da muke da 'yan ta'adda, to ita su hukuma tsaron ƙasa ana amfani da wannan, sai zama sun kula duk inda ake tunanin akwai wani abu wanda su makamai ne ko kuma wasu abubuwa ne wanda ake watsa wa mutane dalilin rashin jituwa, irin waɗannan abubuwan.
Haka ne. Wannan tsaron ƙasa ke. Haka ne. Eh. Eh. Haka ne. To likita muna godiya sosai.
To insha Allah, na gode.
Allah ya saka da alkhairi. Masu kallo muna fata kun ji daɗin shi wannan shiri kuma an faɗaka musamman wanda aka jawo hankali abin da ya shafi gwamnati. Muna fata wanda abin ya shafa za su tashi da abin da ya dace insha Allah. A madadin da na gabatar Abdullah Adam da kuma shi babban baƙonmu Dr. Abdulrashid Shehu. Muna muku fata alkhairi da sake saduwa a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.